Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wasu mutum shida da ake zargi da aikata fashi da makami tare da ƙwato motocin sata guda huɗu bayan wani samame da suka kai. Kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce sun samu nasarar ne a ranar 10 ga watan Mayun 2025, inda tawaga ta musamman ƙarƙashin jagorancin CSP Rabi'u Gidado ta kama wani da ake zargi, Sa'idu Abubakar, a jihar Filato. A cewar Kiyawa, an same shi da wata mota ƙira Toyota Corolla samfurin 2016 da aka sace wani mazaunin unguwar Na'ibawa a Kano. Yayin gudanar da bincike, Abubakar ya amsa cewa yana cikin wata ƙungiyar masu satar motoci da fashi da makami, kuma ya bayyana yadda suke aiwatar da ta'asarsu. Kiyawa ya kuma ce ranar 16 ga watan Mayun jami'an rundunar sun kama wani Ibrahim Isa a Kano yana ƙoƙarin siyar da wata mota ƙirar Howo Congress Mixer da aka sace a ƙaramar hukumar Kazaure a jihar Jigawa. Kakakin ya ce dukkanin waɗanda ake zargin na taimakawa binciken, kuma za a gurfanar da su a kotu da zarar an kammala bincike. Da kanan kuma bari mu je jihar Borno, inda gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ya amince da sayan ƙarin motoci guda 10 don taimakawa sojoji da 'yan sa kai wajen yaƙi da 'yan Boko Haram da ISWAP. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin wata ziyara da ya kai Kala Balge, inda ya gana da ƙungiyoyi daban-daban. Ya ce za a baiwa 'yan sa kai motoci shida kira Toyota Hilux, ciki har da mafarauta da 'yan banga. Sannan za a baiwa sojoji ƙarin motoci huɗu masu bindiga. Zulum ya kuma ba wa iyalai 10,000 da ke fama da talauci a yankin kayan abinci. Yawancin waɗanda suka samu kayan mata ne da marasa galihu. A garin Ran, hedikwatar ƙaramar hukumar Kala Balge, gwamnan ya kwana tare da duba lafiyar jami'an tsaro da kuma tallafa musu. Zulum ya ce ziyara tana cikin ƙoƙarinsa na ƙarfafa haɗin kai da juriya a tsakanin al'ummar jihar, duba da ƙalubalen tsaro da suke fuskanta daga 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP. Zulum ya kuma nuna godiyarsa ga al'ummar jihar da sauran yankuna da suka amsa kiran yin azumi da addu'o'i domin samun zaman lafiya. Ya ce mutane daga wasu jihohi da ma ƙasashen waje sun haɗa kai da wasu wajen neman taimakon Allah domin kawo ƙarshen matsalar tsaro. Ahmad Adam Rimin Gado.